Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
To me zai faru?
Gani ya kori ji, da idanuwanku za ku gani, ba da kunnuwanku za ku ji ba. Inspector, sai da safe.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Hai. Salam.
Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kin san wani abu ma kuwa? Ɗan sandan nan fa ya yi mugun raina mana da hankali. An kashe mutum a cikin hotel ɗin nan. Abokanan tafiyar mu mutum biyu, babu su, babu labarin su. Amma still haka yake cewa wai mu je mu kwanta mu yi barci. Ni fa magana ta gaskiya, 'yan sandan nan fa su nake zargi da yin wannan kashe-kashen.
Ƙwarai kuwa. Ba mamaki sun samu haɗin kan wani daga cikinmu ne, domin shi mugu da kake gani ba shi da kama.
Kai, ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. Ya kamata kuma mu yi amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya bamu, sannan mu yi amfani da basirar da ya bamu. Me ribar ɗan sandan idan har an haɗa baki da shi ana kisa? Kuɗi za a bashi ko muƙami za a ƙara mai? Ya kamata mu dawo cikin hankalinmu ba. Musamman me za mu sannan kuma musamman mafita a cikin wannan magana. Ustaz, kai mai ra'ayinka?
Kai, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan al'amari ya ta'azzara. Allah ka zama gatanmu. Shi da kuke ganin zargi, zargi zunufi ne fa. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan ba za ka faɗa alkhairi ba to kai shiru ba. Haka annabi ya ce, falyaqul khaira aw yasmut. Shi isa yayi mana nasiha mai ƙarfi cewa kubba alaika haza, ka kiyaye harshe, ya zaro shi sau uku yana faɗi. Amma sai ku yi ta maganganun da ba za su fishe mu ba, da saka zargi a tsakanin junanmu.
Dan Allah dan Annabi kowa ya cire zargi daga ransa.
A'a, wannan dai da ni kake.
A'a.
Da ni kake kawai.
Anas, banda abinka ba zan yi wa'azi ba kenan. Dole mu tunatar da juna Allah.
A to nan wajen wa'azi ne?
Kai ni matsala ta da kai rashin haƙuri.
Yawwa. A Sergeant.
Sa.
Kai abin da za mu shi ne muna nan ni da kai. A nan za mu kwana muna aiki. Kai kuma ƙofar.
Yasa.
Maza ka garzaya ka je asibiti ka samu likita ka ce baka wannan report ɗin na kisan da aka yi wa Talatu. Ta nan ne za mu tabbatar ya mai laifin yi wannan kisan.
Ranka daɗe. A ina ganin yanzu dare yayi. Bai zama lallai a tare da likitan ba, zuwa kamar dai da safe muka bari. Ina ganin kamar za a fi samun da abin da ake buƙata. Kuma za a tarar da likitan insha Allah.
A'a ƙofar, san ban yadda ba. Yanzu nake so a je a karɓo report ɗin nan. So nake report ya kwana a hannuna. Baka san ta nan ne za mu tabbatar da inda aka yi laifin ba? Ai ba mu da wani sauran jira. Saboda haka kai ƙoƙari ka je karɓo min wannan sakamakon. Je ka.
Maza mana.
Kwana bakwai.
Yawwa Sergeant. So ya zama wajibi mu kula da aikin mu yadda ya kamata. Saboda haka ka ji ka shaidin da malama ta yi mana. So idan wani abu ya sake samun ɗalibanta ko ita, to mu ne da ita.
Yallaɓai, me suka yi su mana? Mu fa 'yan sanda ne, muna da damar da tafita su.
Haka ne Sajan, amma ka sani cewa shi wata rana sharrin civilian ya fi na 'yan sanda. Mu dai kiyaye ɗin.
Kuma fa yallaɓai maganar ka gaskiya ne. To yanzu menene abin yi?
Shine abin da za mu yi shine za mu ci gaba da patrol har sai Allah ya nuna mana yadda za mu kama mai laifin nan. Saboda haka ni zan bata nan, kai ka bata nan, a ci gaba da kulawa yadda ya kamata.
An gama.
Yawwa.
Haba mana, dan Allah dan Annabi, ku yi haƙuri ku ci abinci. Rashin cin abincin ku fa zai iya haifar muku da babban matsala.
Malama?
Na'am.
Wata irin babban matsala kuma?
To rashin lafiya zai iya shigan ku. Da rashin lafiyar ku za mu ji, koko da tsaron rayukanmu za mu ji daga harin makashi.
Kwana bakwai.
Ustaz, Ustaz, kaga mutanen sun saki ciki hankalinsu a kwance suna ta uzurinsu. A wannan halin da muke ciki har ka iya sakin ciki kai ta zuri.
Haba Anas, haba Anas. Yanzu kawai saboda muna cikin wannan halin sai mu azabtar da kanmu da yunwa? Haba dan Allah, haba.
Ai bari ka ji in gaya maka. A dai wannan masifar da muke ciki, kaga mutum wai har ya saki jiki, wai yana cin abinci dai a wannan masifar da muke ciki. Billahi la ilaha illa huwa akwai ayar tambaya a kansa ko waye. Ko waye bari in gaya ma.
Kaga malam, idan zaka fito fili kai magana, ka fito fili kai magana, ka ce da ni kake. Ai da ma ka saba cewa ni kake zargi ni ne makashin ko? Yanzu kuma ka bar kaina ka koma kan Faisal.
Ah, to zan yi ƙarya ne? Ai abokin barawo ai barawo ne.
Dan Allah Anas, me isa kuke ta kujincina magana sai ka ce mata? Idan Sadiq da Faisal ababen zargi ne a cikin mu, ni da kai ma ba za mu fita ba wallahi. Saboda dukan mu abokan juna ne, makarantar mu ɗaya, rayuwar mu ɗaya. Amma kawai sai yanzu saboda mace ta haɗa ka faɗa da Sadiq kan wata mace kuna nema ku shigo mana da
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi Ustaz ka daina wannan maganar. Kullum ka riƙa cewa wai mace mace, shi mutumin kirki kawai mutumin kirki.
Sergeant, akwai wani abu ne?
Labai, komai is clear.
Okay.
Kai, na ga har ƙarfe 1 ta yi ma da rabi.
Gaskiya ne, lokaci yana saurin gudu yanzu. Wurin ka daɗe ka samu ƙofar a waya kuwa?
Eh, au. Ka tuna mun fa. Ya kamata a ce ya kama report ɗin likita akan mutuwar Talatu. Bari in kira shi.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Sergeant, wayar ƙofar fa a kashe take fa.
Ranka daɗe, something is wrong.
Definitely is wrong.
Yanzu me abin?
Kira office. Ka ce lalle lalle a binciko inda ƙofar yake.
An gama.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabon budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin haƙura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, ko ma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba. Ba yadda ban yi ba, ko a tafau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan. Malam ban san ya zan yi ba.
Ado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da kike mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace kafa a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure ni da kike min a cikin gidan nan. Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Ahmad Entertainment suka ɗauki nan ka muku wannan katin shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Ya Allah, dukkanmu nan bayinka ne ya Allah. Allah kai ka jarabce mu da shiga halin da muke ciki yanzu. Allah ka fidda mu daga halin da muke ciki. Ya Allah ka sanya hijabi a tsakanin nagari da mugu. Allah yadda muka zo lafiya, Ubangiji Allah ka ba mu ikon komawa gida lafiya, cikin ƙoshin lafiya da annashuwa. Wannan masifa da take tunkarar mu, ya Allah kai mana katanga na ƙarfe da ita. Ubangiji Allah kai mana hijabi tsakaninmu da ita. Allah ka sada mu da alkhairinsa.
Amin.
Ruki, ki daure ki ci.
Kai. Anas, ka san wani abu kuwa?
A sai ka faɗa.
Wallahi tun da muka shiga bala'in nan ban kira kowa a waya ba. Sai yanzu da na ɗauko wayar nake dubawa.
Nake ga miss call da yawa na babata.
Wallahi ni kaina ban yi waya da babanmu ba. Kawai dai mun yi waya da babanmu sai yake tambaya ta, nake ce masa ba wata matsala. Ko nuna masa na komai yana tafiya daidai, to me zaka gaya masa? Ka san manya, ka je kai wata magana masu hankalin su ya tashi.
Yawwa, kai kyan kai. Allah dai ya sa su ma 'yan matan can ba su waya da danginsu ba, suka sanar da su halin da muke ciki.
Ba ka san ba za su faɗa ba saboda akwai malama, kuma malama ka san tana da zurfin tunani, za ta kwaɓe su ko ya ka gani. Haka nake kyauta zato. A'a, manya an fito kenan, alola aka yi ne?
Ai zama da alwala Malam Anas ya fi zama da naira miliyan 1. Sunna ce mai ƙarfi ta ma'aiki.
Kai dai. Kawai dai mun shiga tashi hankali, amma ai da ba a makaranta kana yi.
To, duk da yanda za ka faɗa ka faɗa, don kai shaiɗani ne ba ka son zama lafiya.
Oh, shi ma ɗin ruwa biyu kake so ka.
Taɓa ganin masifa irin wannan, wai mutum ba ka shiga harkarsa amma sai ya shiga harkarka.
Ka sanar da ofis?
Ni ranka ya daɗe, abin da yake bani mamaki ma shine ta yaya aka yi aka kira wai lambar ƙofar a kashe, alhali na san wayar shi tana riƙe caji, kuma sannan wayar shi tana iya kaiwa kwana har 4 bata ɗauke ba. To yanzu abin mamaki, ina ya sa wayar shi?
Haka ne. A iya dai sani na. Na san ba yadda za a nemi mutum a waya a rasa. Sai dai in a cikin daji yake, saboda wurin babu sabi sosai. To, ko shi ma ya faɗa komar wayannan mugayen ne?
Yallaɓai, kana tunanin cewar shi ma ya faɗa hannun makashin nan?
Haka da jikina ke bani. Hello malama. Wani abu ne ya faru?
Inspector, kana ina ne?
Ina bakin aiki.
Ina son ganin ka yanzu.
Ki bari idan Allah ya kai mu gobe sai in zo mu haɗu.
Kenan babu wani nasara. Wai shin al'amarin nan ya sake dagulewa ne? Ni dai ka faɗa min gaskiya.
Kashi. Ki kwantar da hankalinki malama. Komai yana tafiya daidai. Idan Allah ya kai mu gobe da safe zan zo miki cikakken bayani.
Ba zan iya bari gari ya waye ba gaskiya, na baka minti 5 kacal. Ko ka fito ko ni in zo inda kake.
Kin gani Fatima har yanzu shiru. Anya lafiya? Ke ni fa na fara zargin ko da sa hannunta a ciki.
To ni ma dai abin da na gani kenan, mutum daga zuwa bayi har yanzu. Ko me take oho?
Wannan bacci ta ya fara tafiya da ita ne? Raihan, bacci kike?
Ina jin ku ai.
Lalle muna cikin bala'i. Abin da nake gudu ya faru ya riga ya faru. Dole ne sai na sanar da kwamishina wani halin da ake ciki. Idan kuma kwamishina ya riga ya sani to ba zai munta daɗi ba.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, ko dai bari na za ka yi a nan ne kai ka bi sawun motar ƙofar, wataƙila za ka iya gano yadda abubuwan nan suke.
Sergeant, baka da hankali. So kake in bi shi yanda mashaƙin ya sheƙe shi ni ma ya sheƙe ni ba inda za ni.
Ranka ya daɗe, ni fa abin nan gaba ɗaya ya rikirkita ni. Lafiya lau ƙofar ya shigo hotel ɗin nan, sannan kuma lafiya lau ya fita. To amma abin da yake ban mamaki, ta ina mai laifin ya bi shi har ya iya riskar shi ya iya aikata mai wannan abu?
Tazarar da take tsakanin mutuwar Talatu da zuwan ƙofar hotel ɗin nan bata wuce awa ɗaya ba. Saboda haka mai laifin yana cikin hotel ɗin nan. Tabbas motar ƙofar ya shiga ya buya. Kofar yana tuƙi, watakil ko soka masa wani abu yayi ko kuma yayi fakin ya sammace shi ya maka masa wani abu.
Sadiq, gaskiya tashin hankali ko? Ya salam, ba shi da daɗi wallahi ko kaɗan.
Me yasa ka faɗa haka?
Gani ne ga baki ɗayan mu fa tun daren jiya babu wanda ya rintsa. Ga daren yau ma yana nema ya zo ya huce ba mu rintsa ba. Da Allah dubi idan Anas ka gani yanda ya ja.
Ah, ni san wannan abun bai hana ni bacci ba. Ba shi ba ne kuma ya hana ni bacci. Ni fa babban tashin hankali na nan shine har yanzu fa tafiya miki ba mu gane wane ne makashin nan ba.
Kuma kullum fa lokaci ƙara tafiya yake. Ku duba maganan nan fa.
Ni abin da nake buƙata shine 'yan sandan nan su riƙa sanar da mu duk wani abin da yake faruwa a koda yaushe. In ba haka fa za a kai wani lokacin da mu da su gabaki ɗayanmu za mu salwanta.
Kaga malam, babu wani hurumin da 'yan sanda za su rinka sanar da mu, ba a ba su dama ba, doka ba ta ba su wannan dama ba. Kawai dai ka bari idan an jima ta yi zan kira shi inspector ɗin in ji ya ake ciki. Amma kaka ƙara magana wai a wani ba da rinka sanar da kai wani information. Waye kai?
Jin ku kawai nake. Saboda ni ga baki ɗaya manajan ma nake jira ya zo kawai a yi ta ta ƙare.
Ban gane manaja kake jira ba a zo ai. Wai kai me yasa baka da haƙuri ne?
Ai ba magana bani da haƙuri ba ne yanzu idan ba za ku manta ba fa. Lokacin da Amira aka neme ta aka rasa ba fa ya cikin mu. Haka zalika da Talatu ta mutu ma baya cikin mu. Amma idan yana tare da mu, da zarar yana tare da mu zaka gan mu cikin ƙoshin lafiya, amma da zarar yayi nisa da mu shikenan sai ya riƙa mana ɗauki ɗaiɗai kuma sai mu ƙyale shi ba za mu yi masa magana ba.
To amma kai kana ganin tashin hankalin shine mafita?
Ba tashin hankali ba ne ba. Za mu je mu samu shi ne mu yi magana da shi kawai ya fuskanci mu mu fuskanci kawai shi ne gaskiyar magana.
Ranka daɗe. Yanzu kenan babu wata hanya da za a iya bi domin a gano wannan makashin.
A'a, idan likitan yana raye za mu samu shaida.
To amma yanzu idan shi likitan makashin shi ma ya kashe shi fa, ya za mu yi kenan?
Eh, ba mu da tabbas ɗin haka. Har sai dai goben ta yi mun je mun gani.
Ranka daɗe, saura minti 2 ya rage rak lokacin da malama ta baka yayi. Kuma ka san cewar in har lokacin nan ya cika baka je ba, tabbas za ta fito ta same ka nan.
Gaskiya ne, mu je mu same ta. Mu je.
Ku dan Allah, da zaman nan da muke yi, da wannan tagumin da muke ta yi, da ma tashi muka yi alwala muka yi nafilfilolinmu, mu roƙi Allah ya cire mu cikin kangin da muke ciki. Da ya fi mana wannan zaman da muke yi.
Tabbijan, wallahi ni addu'ar ma ba zan iya yi ba, saboda gaba ɗaya jina nake a firgice. Duk minti ɗaya idan ya buga, gan nake kamar ba zan ƙara ganin kowa ba.
Ai kuwa Aisha kin ƙara ma kanki babban tashin hankali wanda ya fi wanda muke ciki.
Lokacin da na ba wa inspector ya cika, bari in je in same shi. Da Allah kada ɗayan ku ya fita ko ina.
Malam, wai shi me za ki je ki ce masa?
Dole ne mu san abubuwan da ke faruwa, saboda mu san makamin da za mu riƙe wajen ɗaukan mataki.
Shikenan.
Yawwa, na tuno wani abu. Ustaz, kira min inspector ɗin nan a waya.
To faɗa mana abin da ka tuno kowa ya ji, in ya so sai in kira maka shi.
Wannan magana da za mu yi da shi, da ni da shi kawai nake so mu yi.
Kai da shi.
Kamar ya da shi kai kaɗai kake so ku yi. Kenan mu nan baka yarda da mu ba, wani shirin kake so ka kulla mana. Kai bari in gaya maka ba. Kiransa za ka yi kowa ya ji, ba wani wanda ya isa ya riƙa zamewa yana mana wani abu ba.
Kaga Anas, dan Allah kai mana shi.
A to kai ba za ka iya masa magana ba, haka ake yi ne? Ba ka jin abin da yake faɗa ne? Kai ba ka yi magana ba wai ka zo haka ake yi ne?
Ba maganan da zan yi, Sadiq yana da gaskiya.
Kun san abin da na yi tunani kuwa?
A sai ka faɗa mu ya za mu sani.
Gaskiya zancen zargi a tsakaninmu da wani kokwanton ko wani ko wata ko waye duk ya kau. Abin da na yi tunani yanda muke zagaye da manya-manyan tsaunuka da mahaukatan duwatsu a wannan hotel ɗin da muka sauka. Ai al'amarin ma zai rinƙa ba ku mamaki. Kai kana ganin wannan abun ba mamaki, aljanu ne manya-manya.
To kai ba ustaz ba ne? Ka je ka musu ruƙiyya mana.
To kai yanzu Sadiq, banda abinka ka taɓa gani an yi wa abu ruƙiya ba a ga wanda ya taɓa ba? Kai idan shi ya taɓa a zakarin da nake ya isa ya zo ya taɓa wani ne? Alhaji, hujja ta ita ce duk inda aka samu tsaunuka Anas, dole za a samu baƙaƙen aljanu. Ba mamaki ma wani tsohon maye ne a can ƙauyen su ya ci 'ya'yan mutane aka yi ma a tire a tire ya baro gari ya shige kogon dutse yake ta kashe mutane.
Kaga da Allah, kana ji kawai mu shedanin mu yana cikin mu, kawai ka fito ka gaya masa cewa shedanin da yake cikin mu yana cikin mu makashin mu. Kuma mun san waye, kuma bijahi rasulullahi.
In Allah ya yarda an yi duniya da manzon Allah.
Dama ran shi aka yi shi, dan manzon Allah aka yi shi.
Ya isa, me haka?
Ai Allah zai raba kowa kuma sai halin kowa ya bayyana.
Sadiq.
Ni zaka zo ka dinga gaya wa magana?
Bari mana, ya haƙuri.
Ta ina?
Insha Allah.
A Allah wanda kake roƙa, Allah da kake roƙa shi.
Anas, ba magana
Yake da ya san shi ya zargu. Ya zargi kansa.
Ya isa da kake magana yi.
Na tambaye ka baka bani amsa ba.
Haba malama. Kin fiye shishigi a cikin wannan al'amarin. Ki bani na aiki na mana.
A halin da muke ciki yanzu, da mu da ku duk muna neman taimakon junanmu. Dole ne ɗaya ya riƙa sanarwa da ɗan uwansa halin da ake ciki da nasarar da abin da aka samu da akasinsa. Kai ɗan sanda ne wanda aka ba horo na musamman akan masu laifi. Ni malama ce da na ilimi akan sanin halayyar ɗan adam da abin da ya kewaye shi. Idan muka haɗa iliminmu waje ɗaya, za mu iya samar da mafita a cikin wannan bala'in. Don Allah don Annabi ka faɗa min, me ake ciki yanzu? Shin kun samu wata nasara a cikin binciken da kuke yi ko akasin haka?
Malama, na tura ƙofar da aje a karɓo result ɗin mutuwar Talatu. To amma abin mamaki shine an kira wayar ƙofar an rasa shi. Ofis ɗinmu na musu magana cewar a bincika duk inda ƙofar yake an neme shi an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ka kira wayar likita?
Shi kansa likitan na kira wayarsa bata shiga ba. Amma na yanke shawara gobe da sassafe zan tafi gidansa.
Gaskiya inspector, kes ɗin nan ya fi ƙarfinka. Ba kai ba ma har wanda ya fi ka. Kawai ka sanarwa da commissioner of police. Saboda ni yanzu haka a jikina ina jin ko fa ya mutu.
Abin da kika faɗa gaskiya ne. Amma ki sani idan na sanar da kwamishina wannan al'amarin to zai rikici. Rikicewar kuma da tafi wannan tashin hankali. Amma ina da dama ta ƙarshe.
Wace irin dama ke gare ka?
Na yi wani tunani. Zo mu je ki gani.
Mai gadi,
Yallaɓai.
Tambayoyi nake so na maka.
To Allah ya sana sani.
Tunda wannan malamin suka zo da ita da ɗalibanta, wa kaga ya fita a cikin su?
Eh yallaɓai, na ga malamar ta fito ta nufi daji. So daga bisani sai na ga mai gidanka ya zo a mashin ya tsaya ya yi waya. To bayan ya yi waya sai shi ma na ga ya nufi dajin. To can bayan sun shiga dajin ba tare da sun daɗe ba sai na ga mai gidanka ya fito ya ji ciwo a kai haka ta an riko shi da haka sun wuce.
Su nawa suka fito?
Eh, su uku ne.
Su uku?
Eh.
To kuma da ka ce mun su biyu ka gani. Yanzu kuma gashi ka ce mun su uku, kaga mun kama ka da laifi kenan ko?
Eh yallaɓai, wallahi na manta ne. Manta ne ban gaya ba saboda bayan sun wuce a kowane wanda suke ce mai Ustaz ɗin nan na ga shi ma ya zo ya nufi jejin.
Okay.
Eh.
So ba damuwa, but amma za a iya kiran ka a station domin ka ansa wannan tambayoyin.
Yallaɓai. Ba matsala yallaɓai. Ha, ke duniya. Wani wata irin rayuwa ce. A gadin ma mu tsira ba, mutane suna cikin hotel suna shan AC. Mu mun zo nan muna fama da gadi ga AC ga katifa mai laushi, amma haka ana magana za a kira mu station akan wani abin da mu san da shi ba. Ha ba, me za a yi da gadan gadi saboda Allah. Ha ba.
Ka ce mene? Ya Allah, ban ce komai ba.
Ba kwa tunanin Fatima? Har yanzu fa bata fito ba. Anya ko lafiya?
Ni dai da farko na fara zarginta. Amma yanzu abin ya fara bani tsoro. Zama ya ƙi ci ya ƙin cinyewa, anya kwa lafiya?
Gaskiya kam, dan abun a duba ne. Tun ɗazu mutum yana baya, ni na ma yi tunanin waya take. In waya take a yanzu ya kamata ta fito.
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.